Kimanin dabbobin daji 82 da tsuntsaye aka shigo da su kwanan nan daga Kenya. An nuna su ga masu ziyarar sabon gidan adana namun daji da aka buɗe a nan birnin Kano. Waɗannan namun daji da aka kawo su ne kashi na farko a cikin wani babban shiri na adana namun daji da gwamnatin jihar Kano ke aiwatarwa. Kwanakin baya ne dai aka wata tattaunawa akan shirin a Nairobi, Kenya, tsakanin gwamnan soja na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako, da shugaba Jomo Kenyatta na Kenya. Yawan namun daji a dazukan jihar Kano ya ragu ainun, wanda hakan ke nuni suna dab da karewa. Ana fatan cewa dabbobin da aka shigo da su daga Kenya na iya zama tushen sabon wurin ajiyar namun daji. A halin yanzu dai ana ajiye da su a cikin sabon gidan adana namun dajin da aka sanya wa suna Audu Bako Zoo a nan birnin Kano, kafin a sake su nan gaba cikin dazuzzukan da ke jihar Kano. Gwamnatin Kenya ce dai ta ba da dabbobin don nuna sha'awar kiyaye namun daji a faɗin Afirka, kuma a matsayin alamar wata kyakkyawar niyya. Gwamnatin Najeriya ce kuma ta ɗauki nauyin sufuri, kamawa da sanya su a cikin akwatuna. Dabbobin da aka tashi da su daga Kenya zuwa Najeriya sun haɗa da karkanda, giwa, barewa, kura, flamingo, zebra da biri. Don Hunt, wani ƙwararren ɗan Amurka kan namun daji ne kama su a Kenya bisa buƙatar gwamnatocin guda biyu.